Da dukkanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a dukkanin babubukan addini, yan uwa, wallahi ba za mu taɓa yin addini babu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda muka so mu yi addinin musulunci ba hadisi, to wannan ba musulunci ba ne kawai. Musulunci dai wanda Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wallahi sai da hadisi. Dole ne sai an yi da hadisi. Kaga yanzu za a shiga, wato ainihin an shiga cikin ashhurul hurum, ko an shiga cikin watanni guda huɗu masu daraja da Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Yace a wurin Allah kirgan watanni guda 12 tun daga ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai Allah ya ce cikin watannin nan guda 12 to akwai arba'atun hurum, guda huɗu masu ƙarin daraja, masu matsayi, masu alfarma. To kaga yanzu in ka je wuri wanda bai yarda da hadisi ba, su wanne ne ashurul hurum ɗin? Ya kawo maka amma ayan Qur'ani ko? Ya kawo ayan Qur'ani waɗanne ne ashhurul hurum, amma da nassin Qur'ani kadai, tunda ya ce bai yarda da hadisi, ko ba haka ba? Ya kuma gama zagayewa, babu wata ayar Qur'ani da ta ce Zulqa'ada salasun mutawaliyatun, ko? Ka gani? Zulqa'ada wa Zulhijja wal Muharram. Sai ya ce mene? Wa Rajabu Mudar, ko allazi baina Jimada wa Sha'ban. Guda uku a jere suke ashhurul hurum ɗin nan, shine Zulqa'ada da Zulhijja da Al-Muharram. Sai ya ce da kuma Rajab ɗin Mudarawa, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Suka ce annabi ya ce Rajabu Mudar ne saboda akwai wani Rajabu Rabi'a. Rajabu Rabi'a su kuma tsakanin Sha'ban ne da Shawwal, shine Ramadan ke, shine Rajabu Rabi'a. To ma annabi ya ce Rajab ɗin da yake shine cikin ashurul hurum dai Rajabu Mudar, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. To dan girma Allah, ina za su samu wannan bayani? Wanda suka yi da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam su kadai za su samu wannan. Ina ashurul hurum suke? Babu su a ayan Qur'ani, sai ka zo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin su ne magana aikin hajin yake. To ka duba yanzu a shiga hidimar aikin haji daga farkon ta zuwa ƙarken ta, akramaka Allah. Annabi ya ce ne khuzu anni manasikakum, ko ku koyi ayyukan aikin hajin ku daga gare ni, ku gaya nike yi ne ku koya. Sai annabi bai ce kawai iqra'ul qur'ana wa akhudhu anhu manasikakum ba. Annabi bai ce ku karanta Qur'ani ku koyi aikin hajin ku cikin Qur'ani ba, zai ce khuzu anni manasikakum, ku ɗauka daga gare ni. Allah ya ce anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Don mutum ya ce da Qur'ani kadai zai amfani, aka maka Allah, ya zai yi aikin haji? Eh, ya zai yi aikin haji? Daga miƙati ma zai faɗo. Ina ne shi, ina ne miƙatin shi ne shi? Eh, ina ne zai je miƙati? Ko dai ka san malami yana da fahimtar ko wato mutanen nan kawai propaganda, wato agenda ce suke kai. Wato wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa wallahi sun tabbatar da hadisin annabi ba a musulunci sai da shi, amma wajahadu biha suke ƙaryatawa, amma wastaiqanata anfusuhum zulman.